الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبجيل الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara godiya ga maƙagi mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma bayan dogon hutun da muka ɗauka na Ramadana. Muna fatar Ubangiji Allah ta'ala ayyukan su gabata na azumi da sauran ayyuka Allah shi karɓa mana. Abin da ya rage mana ga rayuwarmu Allah ka sanya masa albarka. A muna roƙon Allah shi muna jagoranci ɗora ma kan sawaba, ya tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwanmu da gama Allah ka sanya mata albarka. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala shi masa kube da rahama da shi duka magabata masu imani. Mu da an raye Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman ya dasa ya sa aljanna da su a makomanmu. A karatunmu da ya gabata muna suratul Ma'ida. Cikin iyawar Allah ta'ala mun aje cikin wannan sura mai albarka aya 86. A yau muna 10 ga watan 4 na Bature 2025, wanda ya daidai da 12 ga watan Shawwal 1446. Muna zama na 139 a wannan sura, zama na 16. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 87. Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Allah tabaraka wa ta'ala yana kira ga masu imani da ɗora su ga abin da a halar gare su. Malamai suka ce wannan aya ta sauka ne dalilin annabi ya kwaɗaitar ga aljanna da kuma abubuwan da ke cikinta, ya yi kira zuwa ga masu imani. Don haka sahabbai suka taru, suka yi shawara, suka ɗauki matakin cewa to tunda suna buƙatar aljanna su ta kama shi a takurar da rayuwa. Don haka suka nisan da kasu, ba su saduwa da iyali, za su baran aure, za su nisanci abin daɗin duniya, duk wani abu da daɗa mai kyawu ba su, kuma za su rungumi azumi kullum sahiya. Da annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ji wannan magana, ya kiraye su, ya ce to ni dai ina azumi kuma ina ajewa kuma ina saduwa da iyali, ina cin kyawawan abu, ina sa kyawawan abu, wanda kuma ya kyamace suna ta bita da niya. Dalilin wannan malai suka ce sai Allah sakar da wannan aya. Addinin Allah, addinin musulunci ba ruhbananci ne ba. Yahudanci da nasara shi addinin takura ko shi ba Allah ya dora musu ba. Malaman bid'a su suna suka ƙarƙaro kansu zama ba aure ai ta ibada, ga su sun koma manyan manyan mazinanta. Amma muwa addinin mu ya yarda kai aure, kuma ya gwada mana shine sunan manzannin Allah gaba ɗai. Kuma addini ya yarda da a ci mai kyau, a ci mai daɗi, a sa mai kyawu, matuƙar na halal ne. Abinda Allah bai da shi ba shine ka ci haramun, ko da mina ka ci ta haramta haramanta. Wa ka Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, la tuharrimu tayyibat, kar ku halatta mu haramta mu kanku abinda Allah ya halatta muku. Allah ya yi arzikin duniya dan masu imani. Allah ce kul man harrama zinatallahi lati akhraja lil ibadi wa tayyibati min rizqi. Ka ce wa ya halatta ya haramta kyakkyawan abincin da Allah ya yi da kyakkyawan abinci da sutura mai kyawu? Mi Allah ce hiya lil ladzina amanu. Ai daɗin duniya da masu imani ne. An dai ce duniya dan ba komai ta ba, a yi musharaka da kahirai da musulmi a ci. Amma khalisatul yawmal qiyama, daɗi kan na lahira na masu imani ɗaya na kawai. Amma nan duniya ku yi musharaka da waɗanda ba su da imani. Amma asalin daɗin duniya dan masu imani an kai shi don a ci daɗi, a sha da daɗi, a samu nutsuwa, a je a yi bautar Allah. To Allah ya ce kada ku haranta makanku abinda ahalat ma ahallallahu lakum, abinda Allah halitta muku. Domin halitta abinda Allah haramta abinda Allah halitta kamar kanawa Allah kiran ƙarya ne. Don wanda ka ce abu haramun ne, to shari'a babu mai halittawa ko haramtawa sai wa? Sai Allah. Wala ta'tadu, kar ku tsallake iyaka, ku bal halat ku koma ma haramun. Kar ku tsallake iyaka ku aikata abin da Allah bai ce ku yi ba na kowane ɓangare na rayuwa. Nan tsallake iyaka tun daga abinci da ibada da maganganu. Kada ka yi ibada da Allah bai sa ka tsallake iyakar Allah. Kada ka ɗauki abin da Allah bai koya maka ba, annabi ka da kai shi ba. Ka tsaya inda Allah da annabi suka tsayar da kai. Sai Allah ce inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Dalilin da Allah ya ja kunna masu imani kada su ingancin tsallake iyaka, dan Allah baya son masu tsallake dokokinsa. Ya ƙulu ta'ala, Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tuharrimu ɗayyibat. Allah ya ce ya ku masu imani, kar ku halatta maka haramta maka abinda ake kyawa, ma ahallallahu lakum, abinda alta muku, min al-mada'im, na abuwan ci, wal masharib, da abuwan sha. Fa innaha ni'mun an aballahu biha alaikum. Ita arzikin duniya, daɗin duniya, ni'ima ce da Allah ya ni'imta ku da shi. Fahamiduhu, to ku gode ma Allah da amfani da wannan abin da Allah ya baku. Id ahalla halakum, don Allah ya halatta muku wa'annan abubuwa. Washkuruhu, ku yi godiya ga Allah da Allah ya baku abin da za ku amfani da suwa. Wala tardu ni'matahu bi kufriha, kada ku mai da ni'imar Allah kafirce masa. Allah ya baka ni'ima, madadin ka gode ma Allah, kawa Allah da sai ka ɗauki wannan ni'imar kana saban Allah ita.
Aw adami qabuliha, ko ku karɓarta. Aw itiqada tahrima, ko ku haƙudurta haramcinta. Allah ya halitta muku, ku ce a haramun ne. Fatajma'u bi zalika bainal qawli kadhibi ala Allah. Wannan zai hada magana ƙarya ga Allah, ka ce ai Allah ya ce ba abu, ko Allah ya ce ba kaza. Wa kafara ni'imati, wannan kafirce mu ni'ima ne. Ka faɗa ma Allah, Allah ya ce abu halal ne, Allah bai san inda ya faɗa ba, ko abu haramun ne, ba inda Allah ya faɗa. Wannan hutuci na ga ni'imar Allah. Wa itiqadul halal tayyib al haram khabithan, ko kudurta abin da a halaka ce mai muna ne, abu halal kyakkyawa na, amma ka ce haramun na mara kyau. Fa inna hadha min itida'i, wannan tsallake iyaka ne. Abinda Allah ya ce halal yana nan halar, dan ka faɗa a baki ba ya zama da sai haramun. Kamar yadda shi ma haram tana nan haram, dan ka faɗa kai baka yadda ba, ba ya sa ta tashi da kuma halal. Wallahu qad naha an itidadi, Allah ya hani ga tsallake iyaka. Fa qala, ce wala ta'tadu, ya kuma su imani, kar ku tsallake dokoki da shari'a ta Allah. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, don ko Allah ba ya san bayan da ka tsallake dokokinsa. Bal yabghuduhum wa yamqutuhum, Allah na kin masu hakan ga kuma na kyace gare su. Wa yaqibuhum ala zalika, kuma Allah ya shi zai musu uquba akan wannan magana suka aikatawa na kiran ƙarya. Summa amara bi diddi ma alaihi mushrikuna, sannan Allah ya umarni da sama kishi abin suka mushrikai suka kai ne. Da suna akan sun abin da Allah bai halatta ba sun haramta ba kansu. To Allah ya sai ba ku dama ku je ku aikata abin da halal gare ku. Allazi huwa yaharrimuna ma ahallallahu, waɗanda suka harai suna halatta ma kansu abin da Allah ya haramta ma kansu abin da Allah ya halitta. Fa qala, sai Allah ya ce:
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Yayin da Allah ya kira ga masu imani, kar ku halatta makanku a haramta makanku abin da Allah ya halitta muku. To Allah ya halar da yawa, sai Allah ya ba ku dama halar ku ci duk abin da Allah ya halatta muku kyakkyawa, wanda baya taɓa illa da jikinku, baya da illa ga lahiyarku, kuma baya kawo muku illa ga addininku. Akwai wata halacci amma tana illa ga jiki, kamar shan dahi, kaga yana illa ga jiki, kamar shan abin shaye-shaye, giya da barasa da duk abu mai tsobo bai taɓa hankali, kaga wannan yana illa ga jikinku. Akwai kuma abin da halal ne, bai da illa ga jikinku, amma illa ta ga shari'a, kamar cin kayan wani asata ko ƙwace da sauran hanyar da za ka mallaki dukiyar ka yi amfani da ita ba da halal ba. Ba ta da illa ga jikinka, ba ta da illa ga abin nan ga rayuwa gaba ɗai, amma illar ta addini, don Allah bai halatta ma duke wani ba. To duk waɗanda Allah ya ɗo ku ci abin da a halal kuma ɗaye halal ne. Na farko ya zan yana da matakin halal kuma baya da illa gare ka. Ko da abu yana halal amma kai yana illanta ka, to ka ba ka kyashi. Misali, akwai masu cutuka da yawa, amma a cikin wannan abu yana kawo musu rashin lahiya, ko masu cutar da aka cewa kasa kuma cin kaza, idan suna ci ne ba su warkewa. To kaga yanda ko da halana bai zan ɗayi ba gare ka ba, saboda mi? Kai gare ka yana cutarwa. Allah ta'ala ya samu gane. Don haka Allah ta'ala yake cewa ga masu imani: wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiban. Ya kuma masu imani, Allah ya ba ku dama ku ci dukkan abin da Allah za ku da shi na halar kuma kyakkyawa. Wattaqullaha, ku tsarci Allah a wajen mu'amala da za ku yi na baɗa abin da za ku ci. Allazi antum bihi mu'minun, wanda da Allah na kuka yi imani ba da waninsa ba. Ai kuwa kulu mimma razaqakumullahu, ku ci abin da Allah za ku da shi ya halalan tayyiban. Kulu min rizqillahi, ku ci arzikin Allah, allazi saqahu ilaykum, wanda Allah ya zubo muku, bima yassarahu min asbab, da abin da Allah ya hore muku dan samun arzikin Allah. Idan kana halalan, amma da sharadin abin nan zan halal ne.
La saraqatan, banda sata, wala gasban, banda kwaci, wala gaira zalika, da makamantan waɗanga dukkan hanyar da dukiya ba takata ba, karkaci ta. Min anwa'i da amwali, nau'ukan dukiya, allati tu'khadhu bi ghairi haqqi, wanda ku karɓa ba bisa ga haƙƙi ba, cin hanci da rashawa da zamba cikin kasuwanci da ƙarya duk su shiga ciki. Wannan ci ne akan zalunci. Wa kana aidan ayyiban, kuma ya zama kyakkyawa. Wa huwa alladhi la khabasa fihi, ne wanda babu kazanta cikin sa. Kada ka ci abin da kamar a ci tuwo ya tashi da kwana ko nama yayi wari. Idan ka ji kaga zai taba ma ciki ko ya kama rashin lahiya, to wannan kaga ba ɗayi na ba, a wanda babu cutarwa gare sa. Wa arja bi zalika, da wannan magana an hitar da habithul min al-musabai, dukkan mai dagin da aka cutarwa. Akwai dabbobin da shari'a ta halatta muna mu ci, amma cikinsu akwai inda binciken ɗan adam ya gano suna da illa, kamar irin bishiya, kamar irin abin nan ga ya can na cikin ruwa, kwaɗo kala uku ne, akwai wanda ka halitta, akwai wanda baya halitta. Ga nan dai shi gabji mai kama da burgu, shi ina taimakawa ga makauta, kamar cin maciji mai dahi, ko da musamman baki ana ci ne, amma idan baki misali ka taurinci ne, kashi ne ka taune ba daidai bai suke ka, to ka samu illa, kai ma rashin lahiya ka ja ma kanka rashin lahiya. To kaga kana ka shiga cikin wani haɗari da sauran abubuwan da ne da cuta ga jiki. Akwai ƙwari da Allah ya sa ma cutarwa, cin suna kawo illa, ko da halal ne, to in dai yana da cutarwa kar ka ci shi. Wal khaba'ith, da kazance kazance. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku bi abin da Allah ce ku buɗa, ku bar abin da Allah ce ku bari. Fi ittisali awamirihi, na saduwa da umarnin Allah, wa ijtinabin nawahi, da zata hadan Allah, allazi antum bihi mu'minun, wanda da Allah na kun kai imani. Fa inna imanukum billah, domin imanin ku da Allah, yujibu alaikum taqawahu, yana wajabta muku jin tsoron Allah, wa mara'ati haqqihi, da tsara dokokin Allah. Fa innahu la yatimmu illa bidhalika, imani bai cika wani yana tsoron Allah sai da aikata abin da Allah ka so da barin abin da Allah baya so. Wa dalat ayatul karima, mallace wannan aya mai girma tana nuna mana ala annahu idza harrama halalan alaihi, idza harrama halalan alaihi, idan mutum ya haramta maka ne abin da a halal, ya ce haramun na, min da'amin wa shara, abubuwan ci na ko sha, wasariyatu wal ammat, ko kamamen yaƙi ko runduna da yake samu bayu, wa nahu zalika, da muka dan gafa, innahu la yakunu haraman. Don ka ce kai tuwon ga haramun na, bai zan haramun ba, bi ta habi don ka haramta shi. Lakin law fa'alahu fa alaihi al-kafaratu al-yamin, sai dai da ka aikata hakan ga kace kai wallahi ka haramta maka kancin kaza, to in ka dawo za ka ci, za ka kafara rantsuwa saboda haramta maka yi. Don Allah dalilin wannan ya ce annabi ya ce, Allah ya ce wa annabi, ya ayyuhal ladzina, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka, ya kai annabi, dan mi Allah kake haramta maka abin da Allah ya halitta maka? A ƙarshen aya Allah yake cewa qada faradallahu lakum tahillatu aymanakum. To wannan kaga Allah ya walwala manzon Allah rantsuwa da yayi akan iyalinsa. Wannan yana daga cikin raddin da aka wa malikiya da ke cewa idan ka ce ka haramta matarka gare ka, to ta saki uku. To ga annabi ya haramta maka ne mata ta yi, bai zan saki uku ba. Abinda Allah ya ce ta shi mi kafara ta rantsuwa. Don haka Allah ya ji kan malikiya shi musu rahama. Nan abin da an magana mai gida da shi aka koyi, kuma aya da ita ya aiki, kuma akan wagga matsala ta sauka. Don haka ba mu lalaban ijtihadin kowa ko kiyasin kowa, ga aya ga hadisi. Allah ta'ala ya samu gani. Illa anna tahrimu zawja, sai dai mutumin da ya haramta mata ta fihi kafaratu zahir zihar, zai kafara ta zihari. Mutumin da ya ce ya haramta maka ne mata ta, fa yadkhulu hadhihi al-aya, yana shiga cikin wannan aya, annahu la yanbaghi lil insan, bai kamata ga mutum ba an yashtariba tayyibat, ya nisanci abin da kyakkyawa halagare, wa yuharrimuha ala nafsihi, ya haramta maka ne suwa.
Bal ya tanawulaha, duk abin da an ka ce halal na ka yi mu'amala da shi, musta'inan biha, kana mai neman taimako da wannan halal, ala da'ata rabbi, da taimaka maka da'a Allah. Ka ci tuwo, ka sha fura, ka ci nama, ka ci dukkan abin da za ka ci, kana ci ne na don ya baka dama ya taimaka ma gawa mi gawa Allah da'a. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ya ce:
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا خلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kira ga masu imani domin cin halar da ma'amala ta iyali tana daga cikin abin da ke fadawa ga rantsuwa. Da haka Allah ya biyo da bayani akan rantsuwa wadda Allah yake kama bayu da ita idan suka wa Allah rantsuwa, da kuma wadda Allah bai kama bayu akan ta. Allah ce: la yu'akhidhukum Allahu bilagwi fi aymanikum. Allah baya kama ku da yasassan rantsuwa ya ku. Rantsuwa da kake yi ba da niyya ba, ina kai wani zan je wuri kaza wallahi, wannan ba da niyyar rantsuwa kace wallahi ba, ko ka fasa zuwa wurin ba a cewa sai kai kafara, ai ka rance. Mi an kai wurin ce da wallahi ba ai komai ba, ko da an yi wani abu ai ba da niyyar rantsuwa ga kai, kana niyyar bayar da bayani. To wannan rantsuwa ta halshe da mun ka saba, Allah ya san ba da niyyar rantsuwa na maka faɗa ta ba, muna faɗi da ɗaya rantsuwa na ta ga baki. To Allah bai kama ku, walakin yu'akhidhukum bima qad aymanahu, sai dai Allah na kama ku ne da abin da kuka kulla na rantsuwa. Da gaske abin ga naka nawa ne ya ce a nauna gaskiya haka ce wallahi tallahi naka na. To kaga yanzu da me haka magana, kana rantsuwa da niyya don ka tabbatar da abin da naka ne. To sai aka iske ƙarya haka, to yanzu kan Allah na kama ka. Allah ya sa mu gane. Ko kuma wani ka kai kaza ce wallahi sai na yi, haba wani ce wallahi sai na yi, sai ta tabbata ba kai abin nan ba. To yanzu kaga da niyyar rantsuwa kai kana ta akidi zaka abin nan, to yanzu kafara ta hauka. Fa kafaratuhu, abin da aka fara mutumin da ya rantsuwa, idan amu ashar masakin, ya ci da miskini guda 10, mai ausat ma ta ɗa'imuna a halikum, matsakaicin abin da ku ci da iyalinku. Muna matsakaicin abinci mu shinkafa, baka wuce wuri ba ko baka yi ƙasa ba. A kiswatuhum, ko kuma musu sutura na mutum 10, kuma ka ba su suturan nan yadda suka wa maza sallah, yadda suka wa mata sallah. Idan namiji ne kai mai jalabiya ko idan ta isa, in mace ta kuka mata jalabiya sai ka hada da mayahi. Aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, ko kuma ku yantar da bayi, bayin da kuka abin nan irin bawan da ake basuwa na abin nan na in an kai laifukan da aka ce a yantar da bawa, shi za ka basuwa. Sai Allah ya ce wa man lam yajid, wanda duk waɗanga awa suka huskara gare bai samu ba, fa siyamu 3 ayyam, ku yi azumin kwana 3. Allah mai sauƙi, azumi ya gare, amma ana iska irin mai rogo duk waɗanga awa babu su, babu bawa nan ba shi kaga yanzu kamar ba bayi ci suwar ko gida ne ya haka taya ko kuma sauran abubuwa da baya iyawa. To wanda ma ci suwa ta baya yana iya sutura ta mutum 10, to sai Allah ya azamai, to tun da kai mai rogo baka iyawa, to ka kama zuwa kai mi kai azumi. Zalika kafaratu aymanikum, Wannan shine kafarar rantsayen da kuke yi idza halabtum, in kun rance. Sannan kafara ana yin tana rantsuwa da Allah. Dan ka rantse da bakabbara, to dama rantsuwa ta. Ana rantsuwa da Allah, ba a rantsuwa da duk wani abu wanda ba Allah ba. Ana rantsuwa da Allah da sifofin Allah da ayyukan Allah. Allah ta'ala ya samu gani. Ba a rantsuwa da annabi, ba a rantsuwa da ƙaba, ba a rantsuwa da mala'ika, ba a rantsuwa da kowa. Ana rantsuwa da Allah ubangijin kowa. Karatunmu na kwanuka da mun kai babul aimani mun bayani akai. Malamanmu na fiqihu, Allah shi musu rahama, a cikin fiqihu wanda yake ba littafai na tauhidi ba, amma dukkanin sun fitar da babi akan rantsuwa, kuma kowane su ya tabbatar da rantsuwa da Allah ɗaya aka yi ba'i da annabi. Amma ƙasa ga harshen mu ya saba, duk da malami sai ce maka na rantsi da Allah da annabi. Kaga kai saba shige bature da heke bahaushe, kai ƙaramin almajiri in ka ce ba a yi, sai aka ban ba ka son annabi, har ma sai su samu jahilci, ai ba son annabi, kai ka je ba a rantsuwa da annabi. Allah ta'ala ya samu gane. Wa hafizu aymanakum, Allah ya ce ku riƙe rantsayenku, ba ko ina ya kamata ka mai da ka sako rantsuwa ba. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka na Allah yake fayyace muku ayoyinsa, la'allakum tashkurun, lan cewa ku zama masu godiya ga Allah ga ni'imomin da ya muku. Ai fi aymanikum allati sadarat ala wajhi lagawi, game da rantsayenku da ke faruwa akan huskar lagawu. Wa hiya aymanun lati halafa biha muqsimun, ita ce rantsuwar da mai rantsuwa rance min gairi niyyatin wala qasdin, ba niyya ba manuha. Aw aqadaha yazunnu sidqu nafsahu, ko ya rance yana zaton abin da yake zato gaskiya na, fa bana bi khilafi zalika, sai ta bayyana sabanin abin da yake zato. To wannan duk lagawuna. Walakin yu'akhidhukum bima qa'adtum ayman, sai dai Allah na kama ku ne da abin da kuka kulla na rantsuwa, abi ma azamtum alaihi, da abin da kuka yi niyya akai ne, wa aqadtum alaihi qulubukum, zuciyarku ta kudurta shi. Kama fil ayatul ukhra, kamar cikin ayatul ban, walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, Allah na kama kuna ga abin da zukatanku suka kudurta. Wa kafaratul ay kafaratul ayman, kafarar rantsuwa ku da kun kai Allah tika antum muhawar kun kulla bi qasdikum, da manufarku, id'amu ashara masakin, ci da miskini guda 10. Zalika id'amu, wannan abinci, min awsatil ma tud'imuna ahlikum, matsakaicin abin da ku ci da iyalanku. Aw kiswatuhum, ko musu tura, kiswatu ashar masakin, wa mutum 10 sutura. Wa kiswatu hiya allati tajzi'u fi salah, idan sutura ne tana isa mutum sallah. Aw tahriru raqabati, ko ku yantar da bawa, mu'minatin kama qayyada fi ghayri hadha mawdu'in, idan ba wannan mu'minata kamar da an kai kaidi ga wasu awurare. Wa mata fa'ala wahid min hadhihi thalatha, duk lokacin da mai rantsuwa aka taɗe cikin waɗanga, faqad in halat yaminuhu, ya walwala rantsuwa tai. Faman lam yajidi, wanda bai samu abin waɗanga abubuwa ba na kafara, wahid min hadhihi thalatha, ɗaya cikin waɗanga abubuwa guda uku, to fa sai ya musalatu ayyamu, shi azumin kwana 3. Zalikal madhkuru kafaratu aymanukum, wanga da abu da aka ambata shine kafara rantsuwa idan halabtum kun rance. Ai kafaratuha, kafara rantsuwa ko tamhuha, da shahe muku lehin ko tamna min al-ismi, da hana ku lehi wajen Allah, shine kafara da za ku yi akan haka. Wa fazu aymanakum, ku rantsa rantsuwan ku an halafi billahi kadban, ku bar rantsuwa da Allah akan ƙarya. Wa an kasartar aymani, kuma ku rage yawan rantsuwoyi. Wa fasuha idza halabtum an hansi fiha, kuma ku tsara rantsuwarku. In kuka ce ba ku abu ka ku aikata abin da ka sa ku kare, sai kun yi shi. Sai in ya zam kamar da manzon Allah ya ambata, na ce ina yin rantsuwa da al'amari in ga wani ne shi alheri, sai in zo mu abin da alheri in ka fara. To wannan kaga wannan daban, dan ba gaibi ka sani ba. Daidai daga cikin abin da wani kai sai ya rantse da Allah, da an ce ba abu na abu sai ya shiga mata rantsuwa. In an ka ce to wallahi na rantse. To tunda ka rantse kuma ai ittifaqi yin wannan abun ba maslaha na ba, wanga shi a maslaha, to ka kai ka fara sai ka rantse. Wani zai ce kuma wallahi ya rantse bai ka fara. To gangaji na haka yi, ai baka san gaibi ba.
Rashin ko baka san gaibi, kana iya rantsuwa da abin da ba shi alheri ba. Allah ta'ala ya samu gane. Wala yakunu yaminuhu ardatan lidhalika khair, ya ga wani alheri naku. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa. Mubayyanatul halal min haram, yana fayyace muku abin da a halal da haramun. Muwadihatan li ahkami, da bayyana hukumce hukumce. La'allakum, dan cewa ku bayu, tashkuruna, ku zamba tashkuruna Allah, kuna gode ma Allah. Haisu allamakum ma lam takunu ta'lamun, ku gode ma Allah ta yadda Allah ya sanar ku abin da da ba ku da sani akai ne. Wa alal abdi shukrullahi ta'ala, ya zan dole ga bawa sai zan mai godiya ga Allah ta'ala alama manna bihi alaihi, ga abin da Allah ya baiwa a kanka, min ma'arifatul ahkam shar'iyya, daga cikin baiwar da Allah ya maka kai musulmi ka gode ma Allah, sanar da kai yadda Allah ya tsare tsaren shari'a. Wani yana duniya na kawai bai zo ba, tsarin Allah guda bai sani ba, shi dai ga hinan duniya kuma sallah ya kawa Allah da sauran ibadodi, kaga ba karamar hatina ta ba. Wa tanbiha, da faɗakar da ku akan shari'a Allah. Allah ka ba mu ikon gode maka. Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام، إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Allah tabaraka wa ta'ala yana gina al'umma sabuwa ta musulunci da kauce musu dukkan wata illa a rayuwarsu da duniya da lahirarsu. Da haka Allah mai girma da haka yake sake bayyana masu imani cikin abin suke ma'amaluwa da suwa na rayuwar duniya da baɗa arziki da baɗa abin duniya. Akwai hanyoyi na haramun da kuma abin suke ma'amala da ci na sha, akwai kuma na haramun. Da haka Allah yake bayyana musu waɗannan abubuwa da kuma illar da ke cikinsu da aibukan da ke ciki da kuma tarayyar da suke ƙoƙari ga washe ɗan ɗa'a. Ya buɗe waɗannan kafofi na don ruguza al'umma da rusa su da raba su barwa Allah ɗa'a. Allah ta'ala ce: ya ayyuhal lazina amanu, ya kuma su imani, innamal khamru, abin sani ita dai giya, duk abin da ka ɓadda hankali giya ne. Dama sun ce sumiyal khamru khamra li'annaha tahmurul uqula. An ce giya giya ta dan tana ruhe mi hankali, aw tasturuha, ko tana ruhe shi, duk guda ne. Ɓadda hankali ta kai shine da haka da giyar ruwa da giyar kwalba da giyar bulkutu da giyar gora da giyar tsime da giyar tonton da giyar duk abin da ake haɗawa a sa ya ba da ma'ana taɓa hankali giya ne. Da shalisho da wannan da suke masu jiƙa ƙasheshe, ƙasheshen ya ce mashi na rama, ana jiƙa shi suwa da masu su kasha su haɗa su da kayayyaki da abubuwa daban-daban da kashin ƙadangare da duk wani abin da ake haɗawa mai taɓa ƙwaƙwalwa giya ne. To Allah ce shi dai abin da Allah ya sani inda giya take, wal maisaru, da caca da wiwi da babba jimjim da kan da ari, wal maisaru da caca. Ita ko shata duk abin da adda maghalaba ana kasawa, duk abin da aka kasawa caca na, in an sa kuɗi in ba a sa kuɗi ba, illa kuɗi kawai wani ƙarawa na. Don haka da lido da suluka da word Ai ba caca ba kai ba, babu kuɗi, duk cacata da mata da ka 'yar gala-gala da 'yar caɓal, duk wani abin da adda maghalaba ka rinjaye wani ko wani rinjaye ka, caca ce a ce ya kasa ka. Da wannan da ake sa kuɗi yanzu ta wagga da ake sawa abin nan, ni suka ce mata, eh, ba na ja ɗaya ba, haɗu waɗanda ayu kayan kuna na zuwa sun na ja ba ni ban kusan na ja ina jin ta dai. Eh, wannan da ake sayan kati ana ka zaɓi lamba kalanda, eh, fula ce mata ko ka zaɓi lamba can ciki a tara kuɗi, duk wanda ɗauki lambar da a cikin ɓoye shi a da kuɗi a miƙa mishi, ku kun tara kuɗin banza. Duk gyam, duk wani abin da aka kasawa da dai akwai kashi a ce an kashe ka, to caca ta an kai. Allah ka sauƙa mana. Wal ansab, da gumuka wa'anda ake kafawa domin bauta musu a ƙaba, to da na ƙaba da na duk inda suke duniya gumuka ne. Wal azlam, da ɗiyan kibau waɗanda ake aje kasake a halba don buɗan nasara ko buɗan maƙiyi ko waye ko waye, ta kowace irin huska aka yin su, da masu bugun ƙasa da masu bugun ruwa da masu aje ruwa su ce di ba ha gani wa'annan ce faɗa mai kaza na kace kaga mutum ga can ciki kace faɗa mai kaza za a yi, ko bisa doki ko ƙasan doki ko waye, da masu aza hannu su tara masu ce di ba ha gani ƙarƙashin wannan mai ka gani kace na ga wani sai to mai magana. Duk nau'in bugun ƙasa ne, kafirci ne, rijisun. Allah ya ce duk ƙazanta ne, min amal shaitan, aikin shaitan ne. Fashtani buhu, ku ko masu imani ku nisanci aikin shaitan. Idan kun nisanci aikin shaitan menene fa'ida? Sai Allah ce tabban la'allakum tuflihun, ku samu ban rabo. To akwai huta ta yau ga ka bar aikin shaitan kuma an gaya ma fa'ida da za ka samu babban rabo a wajen Allah. Wani rabo ya kai rabon Allah? Wani arziki ya kai na Allah? Wani abu ka buɗa ga a ma alƙawari kamar alƙawalin Allah? Da haka masu imani su natsu su ba saba ma Allah, kawai ga rabo daga Allah. Sai Allah ce inna ma yuridu shaytanu, babban buƙatar shaitan kawai abin da Allah ya sani ga shaitan, an yi bainakumul adawata, manufar da shaitan yana son ya jefa ƙiyayya tsakaninku wal bagada da hushi a gami fil hamr ga giya. Yan giya mafi yawa da ya kwashe lahiya, za a jera tare gidan giya a tahi, ko a shiga mota guda ko a mashin guda a tahi a wuri guda, wurin nan wani ka sai muku duk kwalabar giya ku shanye katin guda, amma kafin a tashi suka ce ka zaɓo banka ni za ka buga ma wani buga maka shi ciri kwalba ya buga wani kai, ko kayan a tashi duk an wace. Wal maisar kuma haka caca da suluka da ya kwashe lahiya, ludo ko ya kwashe lahiya, wad da ya kwashe lahiya, caca wanda an kai sanin caca, duk sauran kayakin nan ba a kwashewa lahiya. Da bugayya aka tashi da gaba da juna, bayan aibin da ya sanya ku na tusa ƙin ɗan uwanka musulmi ba akan hujja ba, bayan aibin da ya ruguza muku, sai Allah ce kuma ya sadduku an zikirillah, yana hana ku ambaton Allah. Madadin ka waɗannan lokutan da ka share ka yi tasbihi ga Allah da subhanallah walhamdulillah ka samu lada da yawa. Yanzu wurin na aka yi buga mu gani kai shegiya haɗe ɗan dara ko aka suka ba zage-zage ɗaya za ka yi ba abin da za ka ambaton Allah, baka karanci Qur'ani ba, baka yi salati ga annabi ba, baka da istighfari ba, baka yi tahalili ba, baka yi halala ba, ba abin da ka tsinana. Don haka wannan aiki yana hana bayan Allah ga zikiran Allah. Kuma wanga bayan take duk dan caca ba bai cika zikiran Allah ba. To ina ga zikiran Allah a lokacin caca? Ai ba haɗa gaskiya da ƙarya wuri ɗaya. Allah ya sa mu gane. Kuma wa anis sala, kuma daga manufar shaidan da ya ba ku waɗannan ayyuka shine ya kai yau ga sallah. Yaushe ana yin ɗan caca ka tashi zuwa jam'i, ana caca suna cewa wallahi yanzu an ƙara wanga takwan, an fara kiran sallah. In an ƙare ce to wallahi tun daga kasan ba ta shirin sai na rama. Bai rama sai harami, sai a ci gaba da yi, sai an haɗa su da asar, magariba da isha'i, sai can a yi su. Waɗanda ma ka yi wasu ma ko da ma su yi. Me ya kawo musu wannan abu? Bala'in shiɗan. Allah ce to kun ji aibin da ar cikin caca da giya da gumuka da bugun ƙasa, duk aibinsu ne.
To yanzu Allah ya gaya muku kuna wa shaiɗan da'a ne kuma kun ji aibin su, fa hal antum muntahun? To ku ba ku hannuwa ku bar su?
Na'am.
Me yasa ba ku iya barin abin da da'a shaiɗan ku yi da'a Allah? Me yasa kuke yin abin da ka sa ku haɗa, ba ku yin abin da ka sa haɗa ku zumunci? Idan kuna haɗuwa masallaci kuna ibada, son juna kuka yi. Amma an kuna haɗuwa wurin caca, kiyayya juna kuke yi. Idan kuna haɗuwa wurin zikirin Allah, makaranta da wuraren zikirin aikin alheri na addini, son juna kuka yi. Amma idan kuna haɗuwa wurin caca da wurin giya, wurin kiyayya kuka da juna, kowa na wani sharri. To me yasa ba ku barin abin da ka cuta muku duniya da lahira, ku yi amfanin, ku yi aiki da abin da ka amfanin ku duniya ku da lahira ku? Allah ka shirya da muwa. Yanzu mu ta'ala hadhihi al-asha'a qabiha, Allah na zargi wa'annan aba mummuna, wa yakbir kuma yana ba da labari annaha min amal shaitan, giya da caca dukkan aikin shaitan na, wa annaha rijsun qazantana fashtanibuhu, ya ku bayi ku nisan cikin ayatul ku kubarta, la'allakum tuflihun, dan ku samu ban rabo. Fa innal falaha, dan ku samu rabo babba, la yatubu bai cikuwa a samu babban rabo illa bi tarkul ma harrama Allah, sai kun bar abin da Allah ya haramta muku. Allah ya haramta muku caca da waɗannan abubuwa. Idan ku kuna samun ban rabo ku bar su, sai Allah ya baku rabo.
Na'am.
Khususan hadhihi fawahish al-madhkura, balle ma waɗanga alfasha da anka ambata. Wa hiya al-khamr, ce giya. Wa hiya kullu ma khamara al-aqala, duk abin da kare hankali giya ne. Ai gabahu bisukurihi, duk abin da kare hankali da akan maye, ka sha abin da ka taba hankalinka baka san da kana ba. Ce me yasa ka shan wiwi? Ce wai yana samun relief. Ka da samun ƙarin tashin hankali. Mahaukaci adabin ga natsuwa. Yaushe na duk jikin ɗan adam ba gaba mai daraja da ta kai hankali.
Na'am.
Da ka rasa hankali duk wata gaba jikinka ta amfani. Amma wai dan kana dambalalle ka ɗiba makanka abin da zai gwannan hankalin da ya ƙone tsada ka gudu shi ga jikinka. Sannan tun kana yaro kun dora kuna kore wani, ye dan shelisho, dan waye, dan giya, kuna faɗuwa tashi ana ku kaga yadda giya ta mai da wani ko wuyi ta mai da wani. Ga hina a unguwarku ba ya abin ƙwarai, ba cikin da cijawa, ba a yi da shiya, ba a sawa da shiya, ba a ɗaukai kowa ba, ba a ɗaukai abin ƙwarai ba, ko gidansu ba a hira da shiya, da an gana ce da Allah ku alhi ga can ya to. Wai kana yaro kaga wani haka nan tambaɗaɗɗe lalatacce baya ga dangi, kai ko ka ɗaukar makanka wannan sabga ka zan ɗan baya ga dangi. Kaga rashin hankali ya yawa da rashin tunani. Faɗa min wane na haka ni mashayi a ce shi ne aka jira gidansu, ogan shaye-shaye a ce shi aka jira, tunanin ta sa ce to wala ku ji ɗan wiwi, babu mai gida ne an ma kai bai kamar babu gidansu. Allah ka shirya da muwa. Wal maisar, ita ko caca, huwa jami'ul maghalibat, duk abin da adarin jayi wani ya kasa wani, allati fiha audun min janibaini, wadda ada hurhure ga ɓangare guda biyu, ka ba su wa kan baka, in wani ci wani, wani ya shi da wani. Kalmara halati, kamar wannan da muka ambata, wanda kun ga ce misunanta, wanda aka sa kuɗi. Tseren dawaki ta yanzu ga tana shiga wani ɓangare, amma akwai wadda take ba ta ba ta ba. Don da ma tseren dawaki annabi ya ce a sai a yi tseren dawaki na don koyan musulmi su iya koshi suna training ga yaƙin ya kama. To amma yanzu waɗanda ga wasu gasa ta aka yi kawai, dokin wa a gwada dokin wa ya ƙarfi.
Wani sai
Ya haɗa kuɗi a sa kowace lokaci a sa kuɗi, illa bambancin ta kuɗi ta wace ne. Galibi ni zan sa in sa kuɗi ni ce ga miliyan guda kwaccere shi adda, to ni ban shiga, ni da na sa kuɗi. In ko ni shiga to na ɗaya shiga ne, ko na na ɗaya ba ni zan ɗauka ba, wanda ya na biyu shi zai ɗauka, waccan ta ƙware. Amma to amma ga duk ni ban san suka tsatsara su ba.
Kuma wancan an yi manufarta don jihadi.
Training, Eh, don training musulmi ga jihadi.
Shi an manufar.
Shi amma su ko zo ga sharhula ita aka yi. To Allah ka sauƙa mana. A duk da waɗanda ai kamar ɗan ko kamar yanzu ƴan ƙwallon gana ba duk an ce wai ƙwallo har tsahi aka yi ba, a tsahe gola, a tsahe waye, kaga wanga hakata.
Ai kamar yanzu wagga wadda kusa mu haɗi musabaka ta Qur'ani, ita ma yanzu an dawo har a haɗa suka yi wai don su zana ɗaya tsakanin wannan ƙari da wannan ƙari gaba akai. To kaga duk da malamai sun maganganu akan halacciyanta lau a sa mashi abin nan idan tana haddasa waɗannan bala'i aka yi kafirci, to miyan hane ta? Allah ka sauka mana wata dan hani. A to duk madadin Qur'ani ka taika ci Qur'ani suka da haka na tsahi Qur'anin da ya hana.
Ya ce kakkai
To kaga abin bai hani ba.
Kuma tun Ko manufar ka don kai kansa.
Allah ya sauka mana. A don ka kasa na ba don ka iya ɗaya ka ƙware ba, kamata ya ka ƙware ka iya in an te wuri in Allah ba ka nasara ka yi, in baka nasara ba dai ka ci. Amma sai zan kana son ɗaya ka gwada cewa ka ƙware, shi ko wanga yana ce da ƙulla maka shiri wai kakkate ka kwashe kashe ku. Allah ya sauka mana. Wal azlam wal ansab da gumuka, wa hiya asnamul andad, shine gumuka da kiyoshi wa naha mimma yin sabo wanda aka kafawa wa yu'badu abota ma min dunillahi wanda ba Allah ba. Wal azlam allati yaqtasimuna biha, wa inda suke rantsuwa, wa hadhi arba'a, waɗanga guda huɗu, nahallahu anha, Allah ya halayen su, wa zajara ya tsawatar, wa khabara ya ba da labari min al-fasidati suna cikin barna adda'iyata ila tarkiha, tana kira ga abar wannan abin, washtina biha, an nisance su. Shashin shi na da yawa, akwai lokaci.
Da minti 9 kuma an sallah.
Ya ce a rijisu ya kawo fa'idodin da ke cikin wannan abin na aibanta waɗannan abubuwa na gida. Ya ce daga cikinsu akwai sanya wannan abin ƙazanta da kuma kasancewa aikin shi na allazi huwa a'adal a ada'il insan, wanda ko shaidan shine mafi maƙiyin shi ɗan adam. Wa min al ma'adum, sanannen magana, annal adawata yahdhuru minhu, ƙiyayya da shaidan abin tsoratarwa ta akai. Allah ya ba mu labarin ƙiyayya da shaidan da tsoratar mu ta ɓangare daban-daban. Wa tahzur masaiduhu wa amaluhu, kuma an tsoratar da muwa ga taimaka ma shaidan da ayyukansa. Don haka bai kamata a ce a gaya ma waɗannan ayyuka kayan shaidan na ba, kana ce kai don bata buƙata taka kana yin su. Wa annahu la yumkinu al-falaha lil abdi illa bi ijtinabiha, dan adam bai samun babban rabo sai ya nisanci dan gabuwa. Fa innal falaha huwa al-fawzul madalubul mahbub, ita ko babban rabo shine babban abin da ake buƙata ga dan adam abin su. Wa najatu min al-marhub, da samun tsira ga abin gudu shine wuta. Kuma daga cikin aibin ta anna hadhihi al-mujibatan adawatu wal bagada, tana wajabta tsayayya da hushi bainan nas, tsakanin shaydan. Wa shaydanu harisun ala bathiha, shi ko dan adam ko shaydan ƙoƙari ne yana kwadai ga watsa wannan kiyayya da hushi tsakanin masu imani. Allah ya kare mu ga sharrin sa. Mafi muni na ƙarshe ya ce wa hadhihi kuma tana tasuddu, tana kare bayu an ibatillahi an zikirillahi, daga ambaton Allah. Allah zai khuliqa lahum al-abdu, wanda an halicci dan adam dan bautarsa da kuma abin nan zikirin Allah. Wa bihi ma sa'adatihi, bautar Allah da zikirin Allah, arziki dan adam yana cikin su. To sai shi ɗaya hana ka. Sannan Allah yake ce mana fa hal antum muntahun, li'anna al-aqila, don ko mai hankali, idza nazara fil ab'ad tilka al-mafasid, in ya dibi sashen ko waɗanga barna, in zajara anha, irin aibin da ta tara, ko ba a gaya ma ba aka ce ka bar su, ka ji illar da ake cikin waɗanga abubuwa kana tsayatuwa ba kaffa nafsa kama kai ne. Wale ta ji ila wa'az kathirin, ba sai an mai wa'azi ba, a ji ɗaya aibin da ke ciki. Wala zajarar baligi, ba sai an ƙure ga faɗakar da shi ba, ya ji aibin da ta tara ɗai, mai hankali sai ya bari. Allah ka saba cikin masu hankali. Allah ya ce
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana abubuwan da ya hane mu da wanda ba ya son mai aikata don gurɓata zamantakewa ta duniya da kuma ɓata tsakaninmu, alaƙa mu da Ubangijinmu. Sai kuma Allah yake ba da umarni ga masu imani ya ce wa adi'ullaha wa adi'ur rasula, bayi ku zama masu da'a ga Allah da manzo. Ai da kawa annabi da'a kawa Allah da'a, da kawa Allah da'a kawa annabi da'a. Wa hadaru, ku ji tsoron saba ma Allah da manzo. Fa in tawallaitum, idan kuka juya kuka ba da baya ga dukkan abin da aka gaya muku da saban Allah ku bari, ni da Allah ku yi, ku kiya. Wa fa'alamu, ku sani annama ala rasulina albalagh, abin da akwai manzon Allah yi da saƙon Allah kuma ya isar, mubin, bayyanannen bayani. Da'atullahi wa da'atu rasuli, ku zama masu da'a da Allah ga masa, domin da'a da Allah da manzo wata gudata. Faman ada Allah, wanda yawa Allah da'a, faqad ada ar-rasul, yawa annabi da'a. Wa man ada ar-rasula, wanda yawa annabi da'a, faqad ada Allah, yawa da'a. Wa hadha shamilun liqiyamin bima amara Allah bihi wa rasuluhu, wannan ya game ka tsayi ga duk abin da Allah ya umarni da manzonsa, min a'mali wal aqwali adh-dhahira wal batina, na ayyuka na bayyane da na ɓoye, alwajiba wal mustahabba, ayyukan na wajibai na ko mustahabbai ne, almuta'allaqa bil huquqillah, ayyukan suka shahi haƙoƙin Allah ne, wal huquqil khalqihi, ko kuma haƙoƙin mutane ne bayan Allah, wa intihai amma na Allahu wa rasuluhu, kuma ka hannu ga abin da dukkan Allah ya hana da manzonsa. Wa haza amrul a'ammul awamir, wannan umurni mafi girman umurni ne. An game an ce dukkan umarnin Allah ka bi, kuma duk abin da Allah ya da wanzu ka ce ka bari, ka bari. Fa inna ma kama tara yadkhulu fihi al-kull amrun wa nahyi, kamar yadda za ka gani wannan ya game duk umarnin Allah da hanan Allah da manzo, to ka hannu dukkan umarnin Allah da manzo ka yi, zahira wa baɗina. Sai Allah ce wa hadaru, ku ji tsoron min ma'asiyatillahi, ku ji tsoron saba ma Allah, wa ma'asiyatir rasuli, sa manzansa. Fa inna fi dhalika sharrun wal khusran mubin, saba ma Allah da manzo akwai sharri da hasara da nadama mai bayyananniya. Fa in tawallaitum, idan bai ku saba kuka juya ga abin da Allah ya ce ku yi, amma amartum bihi, ga abin da an kamace ku ki ne, wa nahaitum anu, ko abin da an ka hane kuka aikata shi, to fa alamu, ku sani annama ala rasulina, abin da akan manzon mu balagul mubin, idi saƙon Allah. Wa qad adda zalika, annabi ku ya ida saƙon da Allah ya bashi. Fa in hadaitum, in ku shiryu, fala anfusukum, ko shiri don kai ne. Wa idza asa'atum, in ku saba, fa alaiha, kuma wanda yayi laifin nan shi za a biya. Lahira da kaga mutum da wuta ta yi mai gaba da baya, ba wanda ya kace wallahi taimaka masu wannan ya samu kayan ga sun kai mai yawa, wallahi kayan shi na shi kadai. Allah ka sauka mana. Wallahu huwa alladhi yuhasibukum, kusani Allah shi zai muku hisabin ayyukanku. Wa rasul qad adda ma alaihi, shi annabi ya isar da abin da aka kai ne na idda saƙon Allah, wa ma hamala bihi, da abin da an ka dora mai akai ne kuma ya ba da saƙon Allah. Da haka aiki yana a gunku, in kun yi aiki ku tsira, Allah ka ba mu ikon aiki. In ka ga aiki kuma ka taɓe, Allah ya kare muka taɓewa. Abin da kuɗi sawaba, Allah ta'ala ka ba mu lada akai. Kurakure Allah shi gafarta mana. Haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Bukatun mu kana da manyan Allah shi biya mana. Haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ka yabe dukkanin damuwar mu a wannan ƙasa. Muna ba da agaji da gudunmuwa daga gare ka ya Allah. Allah ka mana agaji da gudunmuwa daga gare ka. Da gingimun da ka taso a ƙasar ga na rikicin siyasa, Allah kai ƙasar nagari. Allah dume ne ya tausaya mu ƙasar ga da talakawan ƙasar ga da gaske, Allah ka san shi. Allah kai ƙasar mai wannan manufa da gaske, Allah ka ba shi sa'a. Allah kowa in ya samu sai mun koka kada, Allah ka ba shi sa'a. Allah duk wanda ka niyya in mun ya samu ya kai ne ɗaya kaso sai wanda ya kaso na tare da shi ya Allah ka hada mai nasara. Allah wanda in an samu ƙasa ta ji daɗi, al'umma su walwala daka da waje, a ji a samu kwanciyar hankali da natsuwa da kwanciyar hankali da zama lafiya da tsaro, Allah ka ba shi ƙasar ga Allah.